Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wata rana Annabi Musa alaihi salam zai je ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki, sai ya gamu da Shaiɗan la'anatullahi alaihi akan hanya. Sai Shaiɗan ya ce da shi, "Idan ka isa domin ganawa da Allah, ka nema min gafara mana a wajensa." Sai Annabi Musa alaihi salam ya yi gaba ya je ya gama ganawa da Allah Maɗaukakin Sarki, amma bai isar da saƙon Shaiɗan la'anatullahi alaihi ba. Sai Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya ce ga Annabi Musa, "Ya Musa, ka tuna da saƙo, ka tuna da alƙawari." Sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, "Ya Ubangiji, Shaiɗan ya aiko ni akan cewa na nema masa gafara a wajenka." Sai Ubangiji Ta'ala ya ce, "Na yarda zan masa gafara, amma da sharaɗin sai ya je kabarin Annabi Adam ya yi masa wannan sujjadar da ya ƙi a lokacin da aka halitta shi." Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya faɗa wa Shaiɗan saƙon da aka bashi zuwa gare shi. Sai Shaiɗan ya fara gunaguni yana cewa, "Yana da rai ma ban yi masa sujjada ba, sai yanzu da ya mutu zan wa gawarsa? Sam ina, hakan ba zai yiwu ba." Bayan ya gama ƙunƙunin nasa sai ya ce, "Kamar yadda kai min alfarma a wajen Ubangiji, ni ma zan faɗa maka sharruka guda uku domin ka kiyaye. Na ɗaya, ka kiyaye fushi, domin duk lokacin da ka yi fushi, tabbas ni ne a zuciyarka, ni ne idanunka, ni ne a cikin zuciyarka, ni ne a bakinka. Za ka fita daga kamanninka na mutanen kirki, za ka koma sifar kare, za ka iya faɗar maganar da sai ka dawo hayyacinka za ka yi nadama alhali babu lokacin yinta. Don haka ka kiyaye fushi domin ina da sharri a wajen." Sharri na biyu, Shaiɗan yake cewa, "Ka tuna da ni a duk lokacin da musulmai da kafirai suke gwabza yaƙi. Ina da sharri a nan. Sai na zo ina raya wa mutane cewa kana mutuwa wani zai auri matarka, ‘ya'yanka za su shiga ƙunci na maraici. A nan gun mutum yana juyawa da niyyar zai gudu, shi kenan makomarsa wuta, kaga na samu ƙaruwa kenan." Na uku, Shaiɗan yake cewa, "Duk randa namiji baligi da mace baliga suka keɓance, to zan zamo ni ne na ukunsu, zan ƙawata soyayyar juna a tsakaninsu, ba zan taɓa barinsu ba har sai sun afka alfasha. Ka yi hankali da wannan ma." Malamai sun yi bayani cewa waɗannan abubuwan da Shaiɗan ya faɗa wa Annabi Musa alaihi salam darasi ne kuma nasiha ce ga al'ummar duniya baki ɗaya har zuwa ranar sakamako. Ya Allah, ya Ubangijin Musa da Harun, ka saka mu a cikin masu haɗiye fushi, ka sa muna cikin masu samun babban rabo duniya da lahira. Wannan tunasarwa ce daga Gudun Duniya TV. Ku danna mana subscribe, sai ku danna sharing zuwa ga 'yan uwa musulmai.